Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Malam Ahmed Yarima da ɗan siyasa daga jihar Bauchi ya yi sharhi kan bukatun da Kwankwaso zai gindaya wa shugaban kasa kafin ya koma APC. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Fitaccen ɗan siyasa daga jihar Bauchi Malam Ahmed Yarima ya yi fashin baki kan sauya shekar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zuwa jam'iyyar APC, inda ya yi maganganu da dama game da sharuɗan da Kwankwaso zai gindaya wa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, inda ya bayyana cewa ba lallai a cikawa Rabi'u Musa Kwankwaso sharuɗan da zai bata duka ba. Kamar yadda rahotanni suka bayyana cewa wasu sharuɗan da Kwankwaso ya gindaya wa shugaba Tinubu shine za a baiwa gwamna Abba Kabir Yusuf jagorancin jam'iyyar a Kano, zai zama uba a jam'iyyar, sannan kuma dole ne Ganduje ya bar shugabancin jam'iyyar APC na kasa. Haka zalika dole Abdullahi Abbas ya sauka daga shugabancin jam'iyyar APC na jihar Kano. Za a rushe shugabancin APC na Kano a bada rikon kwarya, 'yan Kwankwasiya ne za a bada shugabancin rikon kwaryan. Idan an zo zaɓen shugabannin APC na jiha, 'yan Gandujiya za su zo a raba daidai. Hakan ba zai samu ba, dole su hakura, sai dai ko su bar jam'iyyar. Rikicin sarakuna zai kare, Sarki Sanusi zai kasance shine sarkin Kano, Aminu Ado Bayero ya hakura. Ga kaɗan daga cikin bayanin Malam Ahmed Yarima.
Ahmed Tinubu.
Wato dole akwai sharɗi ko buƙata tasa ta kansa. Ina tsamman ba buƙata ce ta al'ummar jihar Kano ba, ba kuma ta al'ummar Najeriya ba. Bukata ce tasa, abin da yake hankuro ya zamo a zuwa gaba. Saboda haka ba lallai ba ne kuma shi Asiwaju ya amince masa duka. Mai yiwa buƙaci biyar a masa huɗu ko uku. Haka za a tafi. Na biyu, babu tabbas ɗin cewar za a cika masa waɗannan sharuɗa ɗin bayan zaɓe. Ya kamata shi ma ya kwanda haka, domin shi ai an yi sharaɗi da shi a baya kan waɗansu tafiye-tafiye na siyasa, kama daga cikin jam'iyyar ta APC da aka yi maja da shi na PDP, kama kuma daga lokacin da shi Wazirin Adamawa Atiku Abubakar ya fara gwagwarmayar neman zaɓen shugabancin Najeriya a jam'iyyar PDP bayan shi da Kwankwason sun fita a jam'iyyar APC. Ai akwai alfarma, akwai alƙawura, akwai tsari, akwai musaya, akwai hulɗa ta arziki da shiga tsakani. Shin Kwankwason ya cika waɗannan alƙawura? Bai cika ba. Saboda haka duk abin da ka gani ake magana a yanzu ya kai wasu ɗansu sharuɗa ko ya gindaya wasu alƙawura, to ba lalle ba ne Asiwaju ya cika masa su, saboda sanin halinsa, saboda yadda ya yi ƙaurin suna a yanzu a wajen su 'yan siyasa tasa ta Kano cewar tamkar shi yana siyasa ne saboda kansa.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.